Dukkan mai rai mamaci ne. Allah ya karɓi rayuwar Dr. Ahmad BUK. Babban malamin addini, masanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mazaunin jihar Kano, Najeriya, Sheikh Dr. Ahmad BUK ya koma ga mahaliccinsa a safiyar yau Juma'a. Dr. Ahmad dai babban malamin addini ne wanda ya ɗauki tsawon shekaru na karantar da al'umma akan hadisan annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Hakika an yi babban rashi a duniyar ilimi gaba ɗaya na mutuwar wannan malami wato Dr. Ahmad, wanda a yanzu haka ana nan ana alhinin wannan rashi a jihar Kano da ma duniya baki ɗaya. Tabbas duniyar ilimi ba za ta manta da gudunmuwar Dr. Ahmad ba, domin ya gama rayuwarsa ne gaba ɗaya a cikin yi wa addini hidima ta hanyar ilmantar da al'umma. Hakika duk da cewa rashin masoyi babu daɗi, amma kuma za mu iya wa malam murna idan muka yi la'akari da yadda ƙarshen rayuwarsa ya kasance kyakkyawa abin sha'awa. Malam dai ya koma ga Allah ne a ranar yau Juma'a, kuma hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa babu wani musulmi da zai mutu a ranar Juma'a ko kuma a daren Juma'a, face sai Allah ya ɗauke masa fitinar kabari. Malam ya yi wata magana da ya kamata mu dawo muku da ita yanzu, inda ya maganar a ranar da zai rufe karatunsa na kwanan nan. Allahu Akbar, Malam ya tafi hutun karatu, ashe hutun da ba zai dawo ba kenan har abada. Bari ku ga bidiyon a lokacin da malam yake cewa za a tafi hutun karatu.
Insha Allah sati mai zuwa za a huta kaɗan ko? Asabar Lahadi za a huta ko? Ya kamata a ɗan huta ko? Eh? Darasi na 100. Wai, wai, wai. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.